Zanga-zanga, wallahi tayar da zanga-zanga tayar da fitina ne. Sai yana ce homo, to a ba mu hujja, wai a ba su hujjar da ta ce ba zanga-zanga. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisinsa, ya ce alfitnatu na'imatun, fitina tana bacci. Ya ce la'anallahu, Allah ya tsine wa man aiqazaha, wanda ya tada fitina. Kaji hadisi ɗaya. Ai hadisi hujja ne mina sadiqil masduq. Kar mu yi zanga-zanga, ta da fitina ce. Wani mawaƙin Hausa ya ce gaddama, ya ce matsalar sababi. Daidai da kuka kama gaddama, to kun ta da sababi. Wata yarinya guda ɗaya Kirista a jihar Filato ta je wani masallacin Juma'a a nan Joji, wane ne, da ta je ta tada fitina. Wallahi tallahi da aka dinga kisan mutane, da mu musulmin da kiristocin da ba musulmin ba da kiristocin, gwamnati kawai sai da ta ce a Filato an kashe, wato a wannan faɗan na ƙabilanci an kashe mutum 51,000. Wallahi kuma wanda suka yi lissafin, akwai wanda aka kashe ba su sani ba. Mace guda ɗaya ta tada fitina, an kashe mutum dubu
فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
51. Allah ya gaya mana Alkur'ani, mu musulmi da muka yarda da Muslim Muslim, ya ce wattaqu fitnatan, ku tsare kanku kar ku tada fitina, ciki akwai zanga-zanga. Idan aka tada fitina, la tusibanna allazina zalamu minkum khasa, in ta tashi ta yi ɗiban karan mahaukaciya, ba wanda suka tayar kawai za ta halaka ba. Budurwa Kirista ta tada fitina, aka kashe mutum 51,000 a Filato. Kuma a nan cikin Jos, wanda suka ɗinka uniform na wata ƙungiya ta Kiristoci suka kama mana samari a cikin nan Jos, suka yanka mana saurayi guda 603 rana ɗaya, duka musulmi. Amma makon da ya wuce, wa'azin da na yi da suka zo, wato sharrin ɗan farfaganda, sai dai mu ci Allah kare mu. Wallahi da suka ta suka san ba ma san zina, ba ma san luwaɗi, sai suka zo suka ce sun kamo wani labarai, gwamnatin tarayya ta sa hannu a luwaɗi. Wai raina ya ɓaci. Sai ce sun ce sun sa hannu a maɗigo, wai za a ba su kuɗi. Na zo ta inda na shiga, ba ta nan nake fita. Wani suka ce to an soki Tinubu, kai kuma kana su kansu. Na ce maka ranar da zan ce Muslim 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 Muslim, na ce ko Tinubu Tinubu. To ina nan a Muslim Muslim. Idan za ku yi don Allah, ran da muka je buɗe masallaci da cibiyar musulunci a Abuja a Kuzafe, sai da na yi kira ga mai daraja shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, na ce da Allah, na ce abin da ka ce ka ɗauke na tallafi, don Allah ka dawo mana da shi. Na faɗa, amma duk da haka ni suke zagi. Yawa da ba wannan faɗan ne ya dame su ba, musulunci ne ya dame su, ni kuma mai wa'azin musulunci ne. To shikenan, to ga wani can kuma ya buɗe littafi, wani ma Alƙur'ani, ya ce to ai ga Muslim Muslim ɗin nan. Muna nan a Muslim Muslim, insha Allahu a duniya da lahira, insha Allahu har cikin aljanna, Muslim Muslim. To a gwamnatin Tinubu an samu wanda ya karar gwamnonin, sai suka ce to a ɓata wa Tinubu suna. Sai ce za a yi talakawa su ji haushinsa? Suka ce a ɓuya a yi ɓarna, tunda shi ne shugaban gwamnati, sai mu ce shi ne.
To dan Allah jama'a, ga tambaya: Tinubu ne ya yi rushe-rushe a Filato? Tinubu ne ya yi rushe-rushe a Kano? Tinubu ne ya yi rushe-rushe a Bauchi? Tinubu ne ya yi rushe-rushe a Sokoto? To ku kira sunan gwamnonin mana in sun yi. In ba su yi ba kuma ku bar su. Ya wani zai yi abu ku zagi wani? Kun yi dakon alhaki. Kai Ahmad Bola Tinubu, Allah ya maka albarka. Ina roƙonka mayawa ta biyu, don Allah, yadda ka san za ka yi a rage wannan masifar da 'yan EndSARS suka sai hatsi suka mai da tsada kan har barkono saboda mugunta. Da Allah, shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, 'yan sauran wanda suka rage naka a cikin majalisun 'yan dattijai, ku haɗa kanku. 'Yan sauran wanda suka rage naka a majalisun dokoki, da Allah ka haɗa kanku da su. Ba za ka rasa musulmi ba, ba za ka rasa mai kyan hali ba. To wannan ƙarancin ku ba zai cuce ku ba. Da Allah ku yi meeting, ku yi hanyar da za mu samu sassauci. Wallahi Tinubu, wai an ce min ya yi zama ya ce kai, shi ba wannan laifi nasa ba ne, kuma ƙarya wanda ya ce ya sa hannu a luwaɗi da maɗigo, ya ce ƙarya yake, ya ce jaridar ƙarya take yi. Inyamurin da ya ce ya gano ƙarya yake yi, sai ce sai mun yi ƙarar jaridar. Wani ya ji, wani bai ji ba. To duk wannan maganar da ya faɗa, duk da haka shine da laifi, ba shi ba ne. Ya ce ba ni ba ne, ya ce jaridar zan kai ta ƙara don ka san ba shi ba ne. Ya ce kuma a buɗe ƙasa a shigo da shinkafa da gero da dawa da bai, saboda talakawa nasu samu sassauci. Allah ya maka albarka. Ka sake duba mai, ka sake duba inda za ka mana rangwame. Allah ya taimake ka, Allah ya taimaki ma'aikatanka, Allah ya taimaki 'yan Najeriya masu halin musulunci. Jama'a, ba tsada ake kira ba. 'Yan EndSARS ba su sa sunan tsadar a ciki ba, amma sun sa sunan wanda ya mutu a 'yan EndSARS a bashi miliyan 100, amma duk ɗan sandan Najeriya da ya mutu shi kuma a mataran miliyan kaza. To kai ba Kano, ina kai ina zanga-zanga? Ka taimaki Inyamuri zanga-zanga? Ɗan Filato, ina kai ina taya Inyamuri zanga-zanga? Ɗan Sokoto, ina kai ina taya Inyamuri zanga-zanga? Ɗan Adamawa, ina kai ina taya Inyamuri zanga-zanga? To Gideon Orkar, Inyamuri ɗan Inyamura, da ya zo ya niyyar rushe gwamnatin Najeriya, zai juyin mulki, juyin mulkin ya faɗi. Yana tsammani ya gama, sai ce ya kori Sokoto daga Najeriya. Akan yana son Sokoto, amma Sokotawa za ku yi zanga-zanga ku taya Inyamuri? Ya ce ya kori Kano daga Najeriya, amma Kanawa za ku taya Inyamuri? Ba shi fa ya ce ba kwa Najeriya. Ya ce ya kori Adamawa daga Najeriya, amma za ku zo ku rushe ƙasar Sudan. Ga ta nan an rushe jami'o'i. Ran da na ji an ce Isra'ila ta ba Sudan miliyan 5 na dala, na ce ku ci. In kun ci, kun kashe Sudan. To a ji a dubo ya take. A cikin masifar Sudan ba zanga-zanga? A masifar Masar ba zanga-zanga? A masifar Iraki ba zanga-zanga? Syria ba zanga-zanga? Libya ba zanga-zanga? An ya gani ga wani bai shi wani tsoron Allah ba. To samarinmu, amma mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wayansu sahabbai zamaninsa sai suka ce, ya manzo Allah, wayansu shugabanni suna cinye kuɗin gwamnati, suna kaza, me za ka ce? Sai ce, in sun ba ku umarni ku saurare su, ku yi da'a. Alaihim Ma hummilu. Ya ce abinda Allah ya ɗora musu na su ji tausayin talakawa, su za a turke a wa tambaya. Abinda Allah ya ɗora musu na su yi tsaro a ƙasa, su za a tambaya a lahira. Abinda Allah ya ɗora musu na su ji tausayinku, su za a wa tambaya a lahira. Ya ce wa alaikum ma humiltum, ko kuma abinda kuka tattaga kuka sa wa kanku, wanda ya shiga fashi shi za a tambaya, wanda ya zina shi za a tambaya. A nan ina Annabi ya ce a yi zanga-zanga? Shi ne wai su saboda tsabar jahilci wai a ba su aya, a ba su hadisi. Ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.